Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 3 na watan 5 shekara ta 2025, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana a matsayin ranar 'yan jarida ta duniya. Mun garzaya lungu da saƙo, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma waɗanda ke alaƙa da waɗannan 'yan jaridu. A nasu ɓangaren sun bayyana mahimmancin wannan rana ga 'yan jaridu da kuma su waɗanda suke tare da waɗannan 'yan jaridu.
Sunana Bala Adamu. Wato matsayin ɗan jarida a ko'ina a duniya kamar matsayin gishiri ne a miya ko suga a ti, wanda in babu shi gaskiyar magana abin bai haɗu ba kuma bai yi ba, ba za a samu gamsasshiyar a jin daɗin abin da za a ci ko a sha ba. Yan jarida suna da muhimmanci ƙwarai da gaske, don da in ba su, ita kanta duniya da jama'an da ke cikinta ba za a san me ke tafiya ba, me ke faruwa, me zai a yi, me ba za a yi ba, me ake ciki, me ba a ciki. Yan jarida ne kaɗai za su iya taimakawa su ba da wannan gudunmawa. Saboda haka muhimmancin su ma kamar ma ba a yi ma magana ba ne in ka ce ma suna da muhimmanci. Muhimmancin su ya kai duk inda ya kai. Abin da muke so 'yan jarida su yi su tabbatar da shi, na farko dai idan suka ji labari su yi bakin ƙoƙarin su su bincika su tabbatar da sahihancinsa, ba a je a ci gaba da yaɗawa ba. Musamman yanzu kamar yadda aka samu social media ɗin nan, kowa ya zama ɗan jaridan ƙarfi da yaji. Kan a ce kobo abin da bai faru ba kaga an bi an baza shi a ta abun nan. To amma gaskiya ainihin kafofin watsa yaɗa labarai wanda suke kafaffu sosai da aka san su, wanda suke da lasin daga gwamnati, suna da buƙatar su riƙa bincike. Na biyu, kada kuma su raja'a a ce kawai labarai ne wanda ya shafi gwamnati ko wasu masu hannu da shuni su ne za su je suna yadawa. Kamata yi su leƙawa lungu saƙo inda gurguzun talaka yake, za su je su riƙa ganin abin da ke faruwa don su yada, ba wai sai inda za su je samu abin masarufi ko wani biyan buƙata irin nasu ba. A gaskiyar magana 'yan jarida suna bukatan wannan wanda za su shiga lungu sako su zakulo labaru na gaskiya su tabbatar su da su, kuma kada su yi ƙoƙarin ɓoye labari don wani mai hannu da shi ne ko shugaba don abin da za a yi musu. Abu ne wanda yake amana ne gare su, amana ne na ilimi, ilimin da Allah ya ba su kenan. Suna da hakkin lalle su tabbatar kowane ne wanda ya kamata a faɗi abin da ya yi mai kyau ne ko mara kyau ne, ai faɗakarwa ne. Kamar yadda Allah ke faɗi ne cewa ku hana mutane su zalunci, shi kanshi ibada ne. Don wannan ba wai kayi ne don ka tozarta mutum ba. Akwai abun da dole zai zama dole a faɗa wa mutane gaskiya, ba a yi mishi whitewash ba.
Sunana Alhaji Abdullahi Zubairu, sarkin fadan jama'a. Wannan rana da aka keɓe aka ba shi suna ranar 'yan jaridu, muhimmiyar rana ne ƙwarai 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 da gaske. Kuma ni a irin nawa ra'ayi, ɗan jarida yana daidai da a bashi muhimmancin da duk irin muhimmancin da ya kamata a bawa. Ma'ana, saboda duk wani abin da ake yi sai an ilmantar da kai. Shi fa jarida da kuma aikin jarida ne abin da na ɗauka makaranta ne kawai. Saboda da yawa za ka ga mutanen da kake ganin ko a ce ba su yi nisa a karatun boko ba, ko a ce ba su yi nisa a karatun addini ba, idan suka dukufa gurin jin kafafen yada labaru, wallahi in suka zo suna gaya maka wani abu, kai kanka sai kanka ya daure. Domin ni na taɓa jarabta irin wannan, wani dattijo Allah ya ji kanshi, ana ce mashi Malam Musa. Wallahi idan ya fara baka labarin yadda gwamnati take ciki, ba gwamnatin karamar hukuma ba, ba gwamnatin jiha ba, ba gwamnatin tarayya ba, har siyasan duniya, yana zaune mai gadi ne, ya san komai. Me ya kawo haka? Huɗa da kafafen yaɗa labaru. Saboda haka ni ina mai taya ku murna na wannan rana da aka keɓe musamman, kuma ina jawo hankalin al'umma su ƙara duƙufa gurin ba da goyon baya da saurare, kuma musamman gwamnati su sani duk wani ayyukan da gwamnati za ta yi na ci gaba, idan ba a yayaɗa ba za ka ga kai kai abinka, kai ka ga abinka. Amma idan kana hulɗa da 'yan jarida, wani zai kashe lokacin shi ya tafi har ƙauyuka kayan aikin hanya ya ɗauko ya nuna abin ne. Wani zai kashe duk hatta wannan aikin gona da ake magana in nan, ilimin yaɗa aikin gona sai an haɗa da 'yan jarida. To wannan rana da aka sani 'yan jaridu muhimmiyar rana ne, kuma ina son dukka al'umma A ba 'yan jarida haɗin kai, a ba su goyon baya, ya kasance ana saurare irin wannan abu don yadda aikin su zai inganta. Kuma ina tabbatar maka akai haka za mu rage yawan jahilci a ƙasarmu, za mu rage musamman. Shi yasa yanzu wani wanda ake mishi ganin jahili a arewa ya fi mai ilimin kudu, ba don komai ba saboda yawan sauraren rediyo. Duk inda ka samu mutane, in banda yanzu da aka fara bata abin da za ka ga kullum ana sa rediyo, kullum sai kaɗe kaɗe ne a irin kamar masu wayan hannu. Amma mafi akasari mutumin ƙauye in ka same shi, duk inda gan shi dan kunnen shi tage ɗin shi labari ne, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi kana birni sai mutumin ƙauye ya ce maka ashe an yi kaza, an yi kaza, kai rasa inda aka yi labari ya tsallake ka abin ya kai. Ba wani abu ba ne ba, kafafen yaɗa labarai ne, rediyo ko talabijin.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na.
To barkanmu da dawowa da wannan rahoton alakan wato al'umma da 'yan jaridu, musamman game da ranar da aka ware na 3 ga watan 5 na kowane shekara a matsayin ranar 'yan jaridu.